Assalamu alaikum, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun ganin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Muna godiya.
يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau 29 ga watan 10 shekara 2016 miladiya, in ji malaman tarihi. Haka yake. Allah ya amince mana mu ci gaba da karatun da muka fara mai take "Mu koma tsangaya", a nan ƙofar gidan babban malaminmu, wannan tsangaya ta Shek Malam Yahaya Bani Adam, Dutsin-Ma Local Government, Katsina State, a nan cikin Najeriya. Muna fata Allah ka ƙara mana taimako. A cikin wannan karatu na "Mu koma tsangaya" da muka yi alkawarin yin shi a kullum kowace rana tsawon kwana 10 in Allah ya yarda. Yau ne za mu yi karatu kashi na uku. Kuma "Mu koma tsangaya" ana yin shi ne don ba da gudunmuwa ga ɗaliban ilimi masu neman haddace Alkur'ani da yin satun shi, shine rubutawa da ka, da kuma rubuta Alkur'ani ɗin ɗungurum. Kamar yadda Allah ya alkawari ya ce, "Inna nahnu nazzalna zikra."
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haka. Allah ya ce, "Inna nahnu nazzalna zikra", mu ne muka saukar da Alqur'ani, in ji Allah, "wa inna lahu lahafizuna", kuma mu ne masu tsare shi. To Allah ya yi alkawarin tsare Alqur'ani, kuma zai sallada zukatan wasu al'umma ya sa masu shauƙin son haddace Ƙur'anin nan da son rubuta shi da son sanin haruffan shi ɗaya bayan ɗaya, dalilin tsaron da Allah ya yi wa Alƙur'ani. A ta wannan dalili ya sa muke ba da tamu gudunmuwai kafin rayuwarmu ta ƙare, don su masu neman ilimin su samu sauƙi. Domin duk baƙin da ka gani akwai abin da ake kira harji, wanda mun fara shi, mun yi na ɗaya, mun yi na biyu, yau muke yin na uku. To duk abin da ka gani a Ƙur'ani yana da harji, in hasabe ka gani, in ba, in ta, duk karatun da ka gani, karewa dai karatu ya zama shi kaɗai ne. To wannan da ya zama shi ɗayan shi ne harjin shi, cewa shi kaɗai ne. Idan suka zama biyu kuma sun zama su biyu, saboda haka ko su nawa ne suna da adadin harjinsu. Kuma duk irin yadda baki ya yi, to akwai adadin yadda za a gaya wa mai neman ilimi lokaci, daga nan ya san wannan, sai dai nemi sanin wani abun gaba. To a darasin da ya gabata na jiya mun yi magana akan ƙwarorin karatu, cewa kowane karatu ga adadin shi, kamar irin su fiha muka ce ramahunci, wato 245, fahal kajin ɗari, wato 23, aljibalu wanda ya ru'a 15, aljibala takwas, aljibali da ya wasali kasa tara, fabashirhu da fabashirhum uku uku. To wannan ba da wato harji na kwara-kwara kenan, shi muke kira harjin harafi, ya zama kowane kwara baki an gaya masu kaza ne. Dama akwai ƙa'idodi na harji wanda za a gaya maka ayan nan tana da alif kaza, tana da minjaye kaza, tana da sani kaza. To wannan ɓangaren mun takaita shi daga wannan karatu guda biyu da muka yi. Yau kuma ɓangaren da za mu shiga, za mu yi magana kan kamme zalla. Menene kamme? Idan ka taho da rubutu a matsayinka na mai satu wanda ke rubuta Qur'ani da ka, akwai wurin da zaka je an yi ja, to za ka yi nazarin cewa to wannan ja da aka yi wurin nan alif baki ne za a yi ko jan alifi za a yi. To wannan yankawai a yi alif baki wurin shi ake kira kamme.
Ina fata an fahimta. Kamar misali aljibalu yanzu da muka ce, in ka ce wa yawma nusayyirul jibala, kaga baɗin nan ai ka ja ta jibala. To akwai buƙatar ka gane baɗin nan mi ta ja, alif ja ta ja ko baƙin alifi ta ja. Idan baƙin alif ne, kaga goron nan sai ka yanka ta, sannan kai lam ara daban. Idan kuma jan alifi ta ja, goron nan ba za ka yanka ta ba, kenan lam ara za ka yi tana jone da baɗin, sai dai ka yi alif ja sama. Ina fata an gane. To ire-iren wannan baƙaƙen su za mu yi magana kansu yau, cewa baƙi kaza da baƙi kaza adadin su nawa ne ke yin alif ja ya zama tsakiya ne ko baƙin alifi. To yau ba za mu yi magana jan alifi ba, yau za mu yi magana baƙin alifi zalla. In Allah ya yarda shi za mu yi yau kuma shi za mu yi gobe. Amma baƙin alifin wanda ya zama ya yanka gora, yana liƙe da gora, shine kamme. Ba wai baƙin alifi aka yi haka nan shi kaɗai ba, a'a, liƙe yake da gora, ya yanka karatun. Ina fata an fahimta. Sai mu ɗauki suratu Fatihatul Kitabi. Da ka ce suratu Fatihatul Kitabi, faɗin nan mi ta ja, jan alifi ne ko baki? To sai mu magana tsakanin ta da fa. Da ka ce Fatihatul Kitabi, to tsakanin fa da ta wuri 10 ne kawai suka raba, banda 10 duk inda ka gan suka haɗa su. Za ka ɗauki suratu Fatihatul Kitabi ɗin, yankawa yi. Wa inda huwa fatihul gaibi, rabawa yi. Aw ma malaktum mafatihahu, shi ma yankawa yi. Ma inna mafatihahu latanu bil usbati, shi ma yankawa yi, bakin alifi. Ina fata an fahimta. Sai fatu bi suratin min mislihi. Ina fata an fahimta. Sai wa in fatakum shay'un min azwajikum, shi ma yankawa yi. Likai la taso ala ma fatakum, shi ma yankawa yi. Fatuni bi sultanin mubin, fatuna bi sultanin mubin, shi ma yankawa yi. Ire-iren su dai guda 10 za ka samu. Bayan 10, duk inda ka ga fa da ta an yi ja, to ka haɗa su, ba yankaku ba ne. Jan alifi. Ina fata an gane. To da muka ce Fatihatul Kitabi, shi kitab ɗin fa, kitab shi ma bayan wuri biyar, duk inda ka gan shi to ka haɗa shi, ba a yanka shi. Wannan na cikin suratu Fatihatul Kitab ɗin. Akwai li kulli ajalin kitab, akwai illa walaha kitabun ma'lum, akwai watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika, akwai basin tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin. Wuri biyar ɗin nan shine kawai ya yanka. Duk inda kaga kitab ɗin ba nan ba, kaka yanka shi, kaka yi alif ja. Shi wannan kakka yi in ba duk inda ka shi kar ka yi alif baki, ka yi alif ja. Nan wurin kawai nan ne ake yin bakin alif. Ina fata an fahimta guda biyar ɗin nan. Akwai inni ja'ilun fil ardi khalifa, ja da i ɗin tsakanin jin ƙarami kenan da wannan an baki, ina ne suke yankawa, ina ne ba su haɗawa? Shi ma bayan wuri biyar, duk inda ka gan su ka haɗa su, nan wurin kawai ake yankawa. Akwai inni ja'ilun fil ardi khalifa, akwai qala inni ja'iluka lin-nasi imama, akwai wa ja'ilu allazina tabauka, akwai wa ja'iluhu minal mursalina, akwai ja'ilul mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. Waɗannan guda biyar ɗin su ne kawai suke yankawa. In ba haka ba, duk inda kaga ja'i, to wannan abun ka haɗa su wuri ɗaya, kaka yanka su. Jan in ba nan ba, ko ina jan alifi suke, nan ne kawai suke yankawa. Ina fata an fahimta. Akwai alghamama, alghamama guda biyu ne suka yanka. Wa zallalna alaikumul gamama fi zulalin minal gamami wal mala'ika. Dukkan su suna Bakara, don haka su ne kawai suka yanka, saura in ka su haɗa su. To sai hijara, tsakanin jin ƙarami ko mu ce ma jin saɓe da ra, wuri 20 ne suka yanka a Ƙur'ani. Dama inda aka same su ga baki ɗaya a Ƙur'ani wuri 30 ne. Jan da ke akwai tsakanin jin ƙarami da ra, to guda 20 ɗin nan su ne suka yanka. Ina fata an fahimta. Za ka same su daga wa inna minal hijarati, akwai walje rizil qurbi, akwai walje ril junubi, akwai wa inni jarun lakum, akwai wa in ahadun minal mushriki nastajaraka. Su 20 ne. Daga ba 20 ɗin nan ba, duk inda ka gan su ka haɗa su. Ina Fata an fahimta. Akwai ihsanan, tsakanin sin da nun guda ihsanan, shi ma waɗanda suka yanka su uku ne. Akwai wa bil walidaini ihsanan wa zil qurbi wal yatami wal masakini wa qulu lin nasi husnan, ihsanan din kenan muka ɗauka. Akwai fihinna khairatun hisanun, akwai wa abqariyin hisanin. Wuri uku nan ne kawai yanka. In ba haka ba, duk inda kaga ihsanan ko kaga hisan, to duk inda ka gan shi kada ka sa mai bakin alifi, ka sa mai ja, in ba wannan wurin guda uku ba. Ina fata an fahimta. To sai kammen fara, tsakanin fadara, su kuma kazin ne 27 su ne kawai suka yanka. In ba haka ba, duk inda ka gan su ka haɗa su. Akwai min ba da imani kun kuffara, akwai innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun, akwai wa ma kana istighfaru Ibrahima, akwai innahu kana gafara illa man taba wa amana kenan, akwai wa faratan nuru. Ina fata an fahimta. To wannan wuraren su kaɗai ne suka yanka. In ka ƙirga za ka samu guda 27 su kaɗai suka yanka. Ga sunan suna da dama wanda ya kamin fara. Abin da ya samu ka kira karatun a koma tsangaya, wani za ka samu ya kai guda 100 wanda suka yanka, ko 50 ko 40. To jero ba su zai zama an ƙare kansu ba a faɗi wani abun ba. To saura in aka baka aka fara nuna maka kuma aka faɗi ma adadin, sai ka koma tsangaya ka gano sauran, shi kenan ka huta. Ina fata an fahimta. Akwai min sha'airillahi, kana ji ana cewa wa man yu'azzim sha'airallahi, ko inna safa wal marwata min sha'airillahi. Ina fata an gane. To sha'air din wanda ya yanka guda ɗaya ne na inna safa ɗin nan, inna safa wal marwata min sha'airillah, shi kaɗai ne yanka, sauran haɗewa suke. To sai tsakanin shin mai ruwa da kaulasan, tsakanin shin mai ruwa da kaulasan wuri biyar ne kawai suka yanka. Duk inda ka san su haɗe su ake. Duk inda ka ga irin su da nakunan na mina shakirin, haɗe su shaɗi ka raba shi. Inda ya haɗa ɗin nan wuri biyar ne kawai. Akwai fa inna Allaha shakirun alim ya yanka, wa kana Allahu shakiran alima ya yanka, akwai shakiran li an'umi ya yanka, kul kullu ya'malu ala shakilati, imma shakiran ya kare. Nan ne kawai ake yankawa, saura da ka gani sa'a ta. Ina fata gane. Akwai tsakanin sadi da mimun, minjaye ko miya duk abu ɗaya ne, tsakanin sadi da mimun, shi kuma inda yake yankawa wuri uku ne, daga bashi maka haɗe shi. Wa huwa aladul khisam lam bisa malaha wa huwa fil khisami ghayru mu'min, su kare ne suke yankawa. Ina fata an fahimta. To sai tsakanin ka ƙarami da lam, tsakanin ka ƙarami da mi da lam, shi kuma wuri 12 ne suke yankawa. A saurara masu surutu. Akwai khalisatan laka min khalisatan min duni nasi fatamannaw al-mauta idamana in kuntum sadiqin. Akwai wa in tukhaliduhum, akwai khalisatun li dhukurina, akwai khalisatun yawmal qiyama. Akwai karatun da ya gaya maka ya ce an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, yana can dai hada su wa banati khalika. Duka dai waɗanda suka yanka nan su 12 ne, daga ba su ba duk inda ka gani ka haɗe. Ai wa banati khalika wa banati khalatika da ka gansu jere, to na farkon yankawa ya na biyun bai yanka ba. Wa banati ka ɗin shi ya yanka, amma wa banati khalatika sai ya kiya. To waɗanda suka yanka su 12 ne kawai. Ina fata an fahimta. To sai tsakanin ba da nun guda, fa in khiftum farijalan, sai ya ce mi aw rukbanan, wannan baɗin albaki ne yankawa yi. Su kuma waɗanda suka yanka gaba ɗayansu su 18 ne. Aw rukbanan yana ciki, iz qarraba qurba nan yana ciki, hatta ya ce na bi qurba nan yana ciki, wa ruba nan wa annahum la yastakbiruna yana ciki, fa idza hiya suba nun duka su yankawa suka yi. In ka haɗa su dai gaba ɗaya za su baka guda 18. A ba'a fankasira yankawa yi, wal afina anna tsakanin aini kawa da fa wuri biyu ne kawai yanka, daga aba'a fankasira sai wal afina annin nas. Sai tsakanin jin ƙarami da wau, su kuma a Qur'ani wuri biyu ne kawai suka yanka. Falamma ja waza huwa, falamma ja waza qala li fatihu atina gada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Sai al-izam wanda ya yanka wuri biyu, wanzur ila al-izami Allah na jama'a izama.
Sai kammen kati, kammen kati, amma ba katin waya ba fa. Yawwa, ba kuma caca kati. Kaulasan da ta inda suka yanka ya zama tsakanin kaulasan da ta ɗin alif baki aka yi ba jan alifi ba. Wuri biyar ne. Akwai wal yaktub bainakum katibun bil adl, wala ya'ba katibu, wala yudarra katibun, walam tajidu katiban fakatibuhum in alimtum fihim khairan wa atu mimma lillahi alladhi atakum. Wuri biyar ne kawai suka yanka, daga ba su ba duk inda ka gansu haɗe. Sai kammen jami tsakanin jin ƙarami da minjaye ya zama yankawa aka yi baƙin alifi wuri huɗu ne. Akwai rabbana innaka jami'un nasi, akwai inna Allaha jami'ul munafiqina, akwai ala amrin jami'in, akwai tahsibuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahabi. Ina fata an fahimta. Wuri hudun nan ne, daga ba nan ba duk inda ka jin ƙarami da minjaye haɗa su. Sai tsakanin ha ƙarami ko mu ce ma ha saɓe duk tahiyar su guda da sin, shi kuma inda suka yanka su biyar ne. Akwai yuhasibukum bihi Allahu wa nuha sun fala tantasiran fa ha sabara ha hisaban shadida fa sawfa yuhasabu hisaban shadida fa sawfa yuhasabu hisaban mi yasira mana wa min sharri hasidin idza hasada. Wuri biyar ne, daga ba nan ba duk inda kaga tsakanin ha ƙarami ko mu ce ma ha saɓe da sin haɗa su wuri ɗaya. Ina fata an fahimta. Sai yankakken kahuri guda bakwai. Yankakken kahuri ya zama kafirun ne amma an yanka an sa bakin alifi. Yankakken kahuri ba wannan kahurin kamar yawo a kwantar da shi a yanka ba, ka saurara. Ina fata an fahimta. A karatu wanda yake rubuce ga Qur'ani za ka samu wala takunu awwala mi kafirin bihi, yankakken kahuri ne. Wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum, yankakke ne. Kafiratun tarawnahum mislahim ra'ayal aini fa minkum kafirun wa minkum ya kare dai wa yaqulu kafiru ya laitani kuntu turaba. Ina fata an fahimta. To yankakken kafiri ba kafiri mai yawo ba kamar yadda muka bayani guda bakwai ne. Sai gulam wanda ya yanka tsakanin lam da mimun inda ya yanka lamalifi da minjaye. Idan ka cire na cikin sura irin suratu Ibrahim alaihi salam, ka san wannan lamun yankawa yake. To bayan na cikin sura, shi na sura an baka lokaci, duk wanda yake cikin sura kawai yankakke ne kan ma ka hada shi. Ina fata an fahimta. To waɗannan kuma akwai anna yakunu li gulamun laysa bi zallamin lil abid subula salami, su kenan suka yanka. To sai kammen babu tsakanin ba da ba. Kammen babu tsakanin ba da ba inda suka yanka ya zama ba ne da ba suka haɗu, amma ba ɗin da ta ja sai ta yanka ta ja bakin alifi aka yi wata ba ɗin a gaba. Ina fata an gane abin da muke nufi. Su kuma guda 22 ne. Akwai wata qadda'at bihimul asbab, akwai arbaban min dunillah, akwai arbaba ayamurukum bil kufri ba'da idh antum, akwai arbabun mutafarriquna, akwai la tadkhulu min babin wahidin. In ka hada su ne za su baka 22. Akwai kuma tsakanin ƙaumai ruwa da ta wuri biyu ne kawai suka yanka. Haqqa tuqatihi inna yawmal fasli kana miqata. Ina fata an gane shi kenan ya kare. Sai kammen sara tsakanin sin da ra inda suka yi bakin alifi, shi kuma wuri tara ne. Akwai sari'u ila magfiratin, akwai wasariqu, akwai wasariqatu, akwai wasaribun bin nahar, akwai wala tazidi zalimina illa khasara, akwai wasaqa bi ahlihi, akwai kufruhum illa kasara. Ya kare dai wa waladuhu illa kasara. Wuri tara ne, daga ba nan ba in kaga tsakanin sin da ra alif ja za ka sa. Sai kammen asa tsakanin aini kafa ko mu ce ma an baki duk ɗaya ne, aini kafa da sin, shi kuma wuri uku ne yanka. Nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum izi yughshikumun nu'asa wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Wuri uku ne. Sai kammen baji tsakanin radi da jin ƙarami inda suka yanka. Akwai ila mabajihim, akwai fil mabaji, akwai tatajafa junubuhum anil Mabaji daga ba wuri uku nan ba, duk inda ka gansu su kuma haɗa su. Kamin gali tsakanin gambaki da lam, shi kuma wuri huɗu ne suka yanka. In yansurkumullahu falami ga liba yanka waye la ga liba lakum yawma min an-nasi wallahu ga libun ala amri wal khayla wal bigala. Su kaɗai ne suka yanka, daga ba su ba, duk inda ka gansu haɗa su. Ina fata an fahimta.